Tun da farko dai, Sarkin Dawaki Babba, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, shine ya shigar da ƙara gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, idda yake roƙon kotun da ta sanya a dawo da Sarki Aminu Ado Bayero bayan cire shi da aka yi da aka maye gurbinsa da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai a zaman kotun na wannan rana, wanda mai shari'a Justice Abdullahi Muhammad Liman ya jagoranta, kotun bayan sauraron kowane ɓangare ta ɗage zamanta zuwa ranar 13 ga wannan watan da muke ciki, inda za a dawo a ci gaba da sauraro. Sai dai kuma lauyan waɗanda ake ƙara, wato ɓangaren Sarki Malam Muhammad Sanusi na biyu, ya ƙalubalanci masu shigar da ƙara da cewar sun shigar da ƙara ba a hurumin da ya dace ba, domin a cewarsa kotun jiha ita take da hurumin ta saurari wannan koke nasu, ba kotun tarayya ba. Kamar yadda lauyan ɓangaren masu kariya Barista Ibrahim Isa Wangida ya shaida.
Mu a ganin mu kotu ba ta da hurumi, su wa'yancan kuma suka ce kotu tana da hurumi. Sai kowa ya kawo jawabin shi, muka shigar muka ba kotu. Ya rage kotu ta yanka hukunci ko tana da shi ko ba ta da shi, wannan ya rage kotu.
Barista Muhammad Sa'idu Waziri shine lauyan ɓangaren waɗanda suke ƙara, wato ɓangaren tsohon Sarki Aminu Ado Bayero. Da cikin harshen Turanci ya ce babu wani batu na cewar babbar kotun tarayya ba ta da hurumi na sauraron wannan ƙara.
This court has jurisdiction to entertain this case because it's a matter that borders of breach of fundamental right. And that's what we are saying.
Za mu jira zuwa ranar 13 ga watan idan Allah ya kai mu, mu ga yadda hukuncin zai kasance.